A wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake saita Xenea Wallet. Kamar yadda suka ce, kowa ya tabbatar ya yi updating ɗin Xenea Wallet ɗinsa a Play Store ko App Store. So farko mutum zai taɓa da sa login, sai ya taɓa da sa continue to Gmail, wanda zai baka dama ka zaɓi Gmail ɗin da ka yi amfani da shi lokacin da ka rijista da Xenea Wallet. So bayan ka taɓa shi, kaɗan jira kaɗan, zai buɗe maka, wanda da zarar ya buɗe zaka ga ya nuna maka adadin gems da ka tara a baya, wanda daga nan sai ka taɓa continue, sai nan ka zo ka taɓa check, sannan kai continue. Kamar da muke gani, nan ma zaka taɓa continue, baka da ciwon kai. Nan kuma zaka saita lambobin sirri wanda zaka dinga shiga Xenea ɗinka. Nan kuma zaka saita ɗan yatsan da zaka dinga amfani da shi wajen buɗe Xenea ɗinka, sannan ka taɓa continue. Nan ma ka zo ka taɓa check, sannan kai continue. Bayan ka taɓa, nan za su baka tambayoyi. Tambaya ce wacce zaka zaɓi tambayar, kai kuma kai zaka ba da amsar ta. So in tambayoyin sun maka tsauri, sai ku taɓa nan inda na sa wannan abin yake motsawa domin canza tambayar. Zaka iya canza tambaya duk wacce ta yi maka. Kai dai ka tabbatar cewa ka sa amsar da ba za ka manta ba ko dan gaba, saboda suna kiransu da security questions, kuma tambayoyin nan kala biyu ne, kowace sai ka amsa ta. So bayan ka gama da nan gurin, sai ka taho na waje na gaba. Ku tabbatar kun yi amfani da na biyun nan, wato na ƙasa inda nake taɓa wannan, ku taɓa shi, sai ku taɓa continue. Duk da sun ce mutum ya amfani da na farkon, amma na farkon iya ba da ciwon kai. Nan kuma mutum zai danne gurin ne, ya riƙe shi, ya ɗan danne gurin, ya jira, sai ya tafi inda aka sa nan now processing. Wannan processing ɗin baya ɗaukar lokaci, zaka ɗan jira na 'yan sakanni ne in dai wayarka tana da ƙarfin network. Kamar da muke gani, gashi nan ma har ya buɗe muni. Sai ka taɓa naka go to wallet home, shikenan. Daga nan sai ku taɓa wajen setting. Nan gun iya da matuƙar muhimmanci mutum ya shiga setting ɗin nan, ya shiga wajen da aka sa backup and retrieval, wato ya tabbatar cewa ya adana wannan QR code ɗin da suka bashi. Kai downloading ɗin shi ka adana shi, saboda sai da shi ne nan gaba idan ka canja waya za ka iya shiga Xenea Wallet ɗinka. Nan inda muka shigo kuma da ake ɗaukar private key ne, shi ma ana amfani da shi wajen shiga Xenea Wallet, amma dai a yanzu da wannan QR code ɗin kawai ake shiga. Don haka mu tabbatar mun shiga wajen setting, mun downloading ɗin QR code ɗin, kuma mun adana shi. Nan gurin da muka shiga, nan ne inda mutum zai ci gaba da yin activities ɗinsa na gems da yake tarawa kullum. Zai shiga nan gurin domin ya ci gaba da yin activities ɗin. So buƙatar kullum mutum ya shiga nan gurin ya dinga claiming ɗin wannan gems ɗin, ya yi da activities da aka saba yi na yau da gobe a cikin Xenea Wallet. Kada mu manta dai a tabbatar an adana QR code.